Janibin 'yan zanga-zanga, gaskiya da abin da za mu faɗi mun faɗa. Amma dai babban abin da ya bayyana cewa shine a ko cuso musu aka yi, ko a'a waɗancan ne suka cuso kansu, ko menene, ba dai za a iya controlling zanga-zanga na zaman lafiya ba a halin da ƙasa take ciki yanzu. Na ɗaya, ga tsananin fushi da damuwa a cikin talaka, sannan ga yanda 'yan ta'adda suka yawaita cikin al'umma, sannan ga yanda waɗanda suke su kuma 'yan adawa na siyasa suke neman kowace dama su jagula, ga waɗanda su kuma saboda jahilci da kaza 'yan taɓare kowa ya rasa, ga sunan kala-kala a cikin mutane. Kuma mun ga da yadda suka yi hijacking zanga-zangan a wurare da dama. Wannan bayyanannen abu ne, baya bukatan a yi sauƙin shi kuma yanzu a cikin salasil ɗin dalilai da sauransu. A kuma daga cikin abin da mutane da yawa da dama wanda suka shirya zanga-zanga, ban zaton sun dai ba su san cewa zai faru haka ba a wurare da yawa da ya faru, kuma ba su iya controlling ba. To amma ba zai zama su ne suka riƙa, dan da yawa za a ga hotuna nasu suna ta ƙoƙarin ma hana irin rusa wuraren gwamnati da sauransu, sai dai abin ya fi ƙarfin su da ba su da doka a hannunsu, suna kasawa. To amma muhimmin abu kuma a nan shi, su wannan masu ɓatawa su ne suke mai da al'umma baya. Ɗan abin da aka tanada don a yi maka aiki, sai a mai da shi cikin gyara wannan abin da ka ɓata. Kuma in za a gyara, mun tuna kisan ɓarayin banki ko? ‘Yan me sunansu? ‘Yan fashi da suka je suka yi fashi a banki, suka saci kuɗi kamar a ce kimanin miliyan 5. Sai suka fita da shi. Sun je za su ƙirga, shugaban sai ya ce, "Kai da Allah kar ku ɓata lokacin su, wannan kuɗin ai da yawa, ina za mu tsaya wani ƙirga wannan? Kawai ku saurari rediyo, za mu ji za a sanar nawa muka sata, kawai shikenan mun san nawa ne." Can kuma a banki an komi ya lafa, masu auditing sun zo sun ƙirga abin da aka rasa, suna ƙoƙarin su rubuta, suka sami manaja, za sun kawo report cewa miliyan 5, sai ya ƙara zero da ɗan alƙalamin sa kawai. Shi yana zaune a kujera cikin AC, sai mai da miliyan 5 miliyan 50. Ya ce a yin sai mu ce an sace miliyan 50, don ba wanda zai iya auditing ya iya tabbatarwa. Saboda haka mu mayar da shi 50, dama akwai an ɗan sami matsaloli here and there, shikenan sai a toshe, kuma ragowa sai a inganta. Su ‘yan fashi suna can suna saurara su ji abin da aka sace, sai suka ji an sanar cewa an sace miliyan 50. Sai suka gane lalle su ba barayi ba ne, wahalallu ne, wahalallu ne. Ga wani cikin sakan ɗaya a zaune a AC, kuma ya fito ana girmama shi, ana yallaɓai ranka ya daɗe, yana samun girmamawa daga dukkan sassan al'umma. Su suna riskin rayuwansu da meye da sauransu, shi cikin sauƙi ya amfana, in suna abin amfana, ya ci riban, in suna abin riba na satansu, ya linka abin da suka sata sau 10 cikin sauƙi. Wannan fa shine abin da zai faru. Sannan kuma mu dawo muna cewa shugabanninmu kaza kaza kaza. Wannan abin da kuma bata kwangilan shi za a ƙara bayarwa, an sami hanyar ƙara fitar da wasu kuɗaɗe da in da an ware su dan ai muku wasu aikin ne, shikenan aiki ya koma baya. So idan talaka ya gane wannan, ya kula da abin da gwamnati, shi yasa ni ina da wani tunani, ko da yake da muka yi maganan nan a nan wajen wata rana, wani ya taɓa samu na ya ce wallahi duk akwai wannan tsare-tsaren, amma al'umman ne ba su yi. Irin ma'aikatun gwamnati kamar makaranta primary, in an je community sai a danka ta a hannun community din. Community suna karɓan PTA levy da manufan ƙananan buƙatun makaranta. Kwano ya ɗan ɗaga, abin da za a gyara shi da 2,000, wallahi sai a bar shi ya zama matsalar miliyan 2 ko 20. Saboda carelessness. Ana ji ana gani damina zai zo ya la'anta wajen, ya la'anta kwanan, ya la'anta silin, ya la'anta gini. Abin da daƙila kawai kafa kusa za a je ɗai. Don Allah ‘yan uwa mu gane wannan. Idan muka yi sa'a a irin gwamnatocin da muke da su, aka yi mana wani abu a community ɗinmu, to mu zama masu gadin wannan abin. Mu zama masu gadin, don shi ne rabonmu cikin abin da facakan da ake yi. To mu haɗu, mu samar da kwamiti na mutanen unguwa wanda za su kula da ɗan wannan abin da muka samu.
Ba ya zama dalili na cewa shi ma wannan abin mai vandalizing ɗinsa da sunan cewa kayan gwamnati ne, gwamnati ba ta asara. Eh, ba ta asara, saboda in ka ɓata sai ta ci za ta ƙara gyarawa. To lallai lallai muna buƙatar mu sami wannan thakafar cikin al'ummarmu, mu zama masu gadin.